Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ruwan zafi Hajiya ta haɗa mata a ban ɗaki ta je ta yi wanka. Tana tsaka da shiryawa Jamal ya dawo, inda ta umarce shi da ya kai ta asibiti. Bayan ta gama yi masa faɗa akan rashin kulawar da yake bawa Minal, kafin ta ƙara da cewa, wallahi ka dawo cikin nutsuwarka Jamal, idan ba haka ba sai haƙƙin Amina ya kama ka. A ce kana cikin gidan nan amma ka yi watsi da ita, ciwo yana neman kashe yarinyar mutane a banza ba tare da ka kai ta asibiti ko sau ɗaya ba. Ita ce fa take cewa kada a je, wai shawara ce ko a gidansu tana yi idan ciwon ya taso mata. To dai wannan ciwon ba irin wanda ta saba ba ne, idan kuka je asibiti za a gano ko ma menene yake damunta, dan ko ba a faɗa ba a kallo ɗaya idan an yi mata za a gano ciki ne da ita, babu wani zancen ciwon shawara a tattare da ita. Ciki kuma Hajiya? Kware kuwa ciki, amma ku je asibiti a can ne za a tabbatar. Farin ciki har tsakiyar zuciyar Minal, saboda abin da innarmu take fata kenan, ko da yaushe ba ta da wani zance sai na ta yi sauri ta haihu, gida ya zama nasu, kada ta bari Nur ta riga ta ajiye 'ya'ya a cikin gidan nan. Ko babu komai matsayinta zai fi nata gare shi idan ta riga ta haihuwa. Ko da asirin da suka yi ya gama aikin, idan da 'ya'ya bai isa ya rabu da ita ba, don ta gama kama shi a hannu. Murnar hakan yasa ta shige ɗaki ta kira innarmu, sai ta sanar da ita, sannan ta fito suka nufi asibiti, inda suka bar Asiya da kula da ɓangaren nata tana aiki, yayin da Hajiya ta koma gida cike da jin daɗin samun cikin Minal kamar yadda take fata a koda yaushe. Suna isa asibiti babu jimawa suka samu ganin likita. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi mata gwaje-gwaje da sakamakon sa ya nuna tana ɗauke da ciki ɗan sati 5. Farin cikin da Minal ta shiga ya sa ta dinga ɓoye fuska cike da jin nauyin haɗa idanunta da nasa. Shi kam ko kaɗan cikin bai wani dame shi ba, dan da za ta bi son ransa zubar da shi za a yi, su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suke yi, saboda tunda ta fara ciwon yake takura, baya samun yadda yake so a wurinta. Gashi ta sabar masa da yawan buƙata, ko yaushe yana nanike da ita baya gajiyawa. Yanzu to kamar zuwa yaushe zaki haihu? Tambayar da yayi mata kenan, idansa akan titi yana ci gaba da sharara gudu tamkar zai tashi sama. Dariya ta subuce mata saboda ganin kamar ya fita zumuɗin cikin. Cikin muryar dariya ta ce, har ka matsu da son ganin abin da zan haifa tun yanzu? Ya ce a'a. Wani kallo ta yi masa cikin sauri kafin ta maimaita maganar kamar yadda ya furta. A'a kuma? Eh mana, saboda gaskiya bana so ki haihu yanzu. Ya bata amsa yana haɗe rai ba tare da ya sake kallon ta ba. Ita kam dariya ta dinga yi tana nuna shi da hannu kafin ta fara lissafa masa abubuwan da take so yana saya mata. Dan duk abin da ta hango a gefen titi ta jiranta ya biya sai ta buƙata. Haka suka dawo gida da ledoji a hannu suka yi sama. Bayan ya ajiye mata ledojin ya fita, fuskarsa a haɗe ya bar gidan, zuciyarsa cike da nazarin hanyoyin da za a bi a zubar da wannan cikin tun kafin ya yi ƙwarin da cire shi zai zamo jan aiki, saboda bai tsara wa kansa haihuwa da wuri ba. Ya so a ce sai ta shekara 1 ko 2 kafin ta samu ciki. Ita kan falo ta baje tana nishi saboda kamshin girkin da suka tarar da Asiya tana yi. Saman ya kamsashe ko ina. Nan take cikin Minal ya hau juyawa ta nufi banɗaki, amma tun kafin ta isa aman ya dinga fita. A wahale ta isa dafa da cikin nata. Haka ta dinga kwarara amai tamkar wadda za ta amaye 'ya'yan hanjinta. Ta jima a cikin banɗakin tana mayar da numfashi kafin ta wanke jikinta ta fito falon. Tana nishi ta kwalawa Asiya kira. Umarni ta bata akan ta gyara inda aman ya bata kafin ta saka ta sauke girkin, ta kashe gas ɗin ba tare da girkin ya gama nuna ba. Haka ta saka ta a gaba da masifa akan sai ta fitar da komai da ke kamshin girkin nan waje. Ganin za a yi asarar abincin, Asiya ta sanar da mai gadin gidan. Yayi tattaki da kansa ya siyo gawayi, ta karasa girki a bayan ɗakunan gidan, ta zuba masa suka ci abinsu suka ƙoshi, sannan ta ajiye sauran da za su ci da daddare. Sosai hakan yayi wa mai gadi daɗi saboda rabon da ta bashi abinci har ya manta. Nur ce kawai take ƙoƙarin bashi a duk lokacin da ta dafa. Duk da Jamal bai damu da kawo mata cefane ba, amma a hakan duk ranar da ta yi ra'ayi duk abin da take so shi take dafawa, dan mai gadin take bawa kuɗi ya je ya yi mata cefane, idan ta girka kuma ta shaƙe masa kwano. Sannan har kuɗi idan ta aike shi ya sayo abu ba ta karɓar canji. A wasu lokutan ma takanas take yin abu ta aika wa Hajiyar da baban Amina, amma ba ta son a ce ita ce ta yi, da sunan Aminar take yin komai. Amma a waya dukkaninsu tana kiransu duk Juma'a ta yi musu barka da Juma'a. Baban Amina ma da kansa yake kiranta ya yi mata nasiha da jan hankali akan haƙuri da rayuwa, bayan ya baibaye ta da kalaman albarka iri-iri, saboda ya sha jin wayar innarmu da Minal tana kitsa mata abubuwan da ba su yake ɗora ta akai ba. Wannan dalilin yasa yayi wa innarmu iyaka da gidan Jamal tare da gargaɗin ƙannanta akan su daina zuwa gidan suna daɗewa, tare da cewa muddin suka je suka yi abin da bai dace ba sai dai su bar masa gidansa, amma ba zai zauna da su ba idan har ba sa jin maganarsa. Da wannan yayi wa tufkar hanci, haushi ma yasa ba sa zuwa sai da uzurin dole. Innar mu ma bata saci jiki ta je gidan ba tun da aka kai Nur, amma ta waya duk wasu dabaru da makaman lalata Nur ga gidan Jamal tana ɗora Minal a kansu. Sakon cikin ya isa gare ta har ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsabar murna. Ƙannan Minal ma sai tsalle suke yi da ihun jin daɗin an kusa haifa musu jika a gidansu. Tun daga ranar Asiya a bayan ɗakuna take yi musu girki, ba ta baiwa Jamal dan Minal ta hana ta bashi komai a gidan ko da ruwa ne. A cewar ta ko kusa da shekara ta kuskura ta ganta, idan kuma ta kama ta da kallonsa sai ta sauya mata kamanni a cikin gidan nan. Amma kuma hakan bai hana ta saka ido akan dukkan wani motsinta da na Jamal a cikin gidan ba. Sannan a kwana biyun da ta yi a cikin gidansu ta fahimci Nur ba ta buɗe ɓangaren ta. Shi ma Jamal bai damu da shiga ba, harkar gabanta kawai yake yi. Sannan mai gadi ya tsegunta mata mai gida Jamal baya kula amaryarsa, ko yaushe uwar gidan ce take rawar gaban hantsinta. Haka kawai Asiya ta ji bata gamsu da batun ba dan ta ji labarin mugun san da yake yi wa amarya. Sannan tana ra'ayin sake ganin Nur duk da kashedin da Minal ta yi mata akan babu ita babu shiga sabgar amaryar gidan, saboda ko ranar bikin da za a yi kawo ta bata ga fuskar ta ba. Lulluɓe take da mayafi, bata samu ganin ta ido buɗe ba duk da kyawunta da ta ji ana zozotawa. Sannan a hankali ta fara gano gaskiya akan gulmar da mai gadin ya yi mata, dan ba ƙaramin mamaki ta yi ba, saboda a gabanta ta ji yanda Hajiya da Anti Maimuna suke tsine wa Nur akan ta hana shi hulɗa da kowa, kuma tana saka shi wulaƙanta Minal. Wannan dalili yasa ta zura ido tana son tantance komai da idanuwanta. Ranar da ta cika kwanaki 3 a cikin gidan kasa haƙuri ta yi, tana gama ayyukan da ta saba yi a cikin gidan kowace safiya. Bayan ta miƙa wa baba mai gadi abin karinsa, ta tsaya bakin ɓangaren Nur ta fara kwankwasa mata ƙofa. Ta jima a tsaye tana kwankwasa ƙofar a hankali gudun Minal ta jiyo, dan ta baro ta tana barci kuma sai da ta tabbatar Jamal ya fita. Kamar a mafarki Minal ta dinga jin sautin kwankwasawar. Cikin sauri ta buɗe idanuwanta da suka yi nauyi sosai saboda rashin samun isasshen bacci, saboda kullum dare ba ta barci, ko yaushe cikin mika kokon baranta a wurin Ubangiji take. Jiri yana ɗibanta ta isa bakin ƙofar ta buɗe. Hasken da ya daki fuskarta ya sa ta yi hanzarin kare fuskarta da hannu. Asiya tsayawa ta yi tana kare mata kallo, ta kasa farta komai saboda mugun kwarjinin da Nur ta yi mata ido. Lafiya, me kike nema? Tambayoyin da Nur ta yi mata kenan tana kallon ƙasa idanta akan kafafuwan Asiya. Cikin rawar baki ta gyara tsayuwarta tana cewa ki yi haƙuri anti, dama na zo gaishe ki ne. Asiya, Minal ta kwala mata kira da ƙarfi cikin wata murya tamkar wadda aka shaƙe. Jikin Asiya yana rawa ta bar wurin da sassarfa, ta haye sama tana waige-waigen Nur da ke tsaye tana cewa zan je wurin anti ba ta da lafiya. Ganin har ta fara haye saman bata rufe ƙofar tata ba saboda sunan Asiyar da Minal ta kira shi take maimaitawa a ranta. Tana so ta tunano a ina ta san wannan sunan a cikin dangin su Minal, dan bata ga fuskarta da kyau ba, ballantana ta tuno inda ta taba ganinta. Kafaɗu kawai ta ɗaga alamun babu damuwa, ta rufe ƙofar ta tana komawa kan sallaya. Sai a lokacin ne ta tuna zancen Asiyar da ta ce Minal ba ta da lafiya. Haka kawai ta ji a ranta ya dace ta je ta duba ta, ko babu zaman kishin da ya haɗa su, ai yar uwarta ce wadda ta dace su jajanta juna idan hakan ta kama. Banɗaki ta faɗa cikin ɗan lokaci ta feso wankanta da mayuka da sabulun da take wanka da su. Nan take jikinta ya ɗauki ƙamshi, sai da ruwan ya tsane jikinta kamar yadda al'adar wankan nata yake. Sannan ta shirya cikin riga irin ta isa da ƙasaita, saboda kayansu ne na bozaye ta saka, wato shadda ja mai combination da baki, inda aka saka wani kalar bakin lace fari aka yi ado da shi a cikin jikin zani da riga bubun da aka yi wa shaddar. Gaban madubi ta tsaya ta kalmasa ɗaurin ɗan kwali yayin da ta zubo gashin kanta da ya sauka har gadon bayanta. Ta sha sarƙar zinare da awarwaron gwal da agogon zinare bayan manyan zobunan gwal da ta saka duka hannuwanta. Ga kamshi tana zubawa don sai ta shafe jikinta ko ina da kalolin turaruka masu fitinannen kamshi. Cikin takun isa ta ɗora mayafi fari a kafaɗarta da takalminta fari sau ciki, ta dinga tako kwas-kwas har zuwa bakin ƙofar ta. Sai da ta yi ɗan jim a wurin sannan ta buɗe ƙofar tana baza kamshi a duk inda ta taka. A haka ta haye saman ta tsaya a bakin ƙofar Minal ta yi addu'a ta tofa, sannan ta fara kwankwasa mata. Zuciyarta cike da jin wani sabon karsashi a ranta. Asiya ce ta zo wurin da sauri ta buɗe mata. Kirjinta ne ya buga saboda ganin Nur tana takun isa har zuwa tsakiyar falon tana wani irin murmushin da ta kasa gane na menene. Dan ita kanta Asiyar ta kasa ɗauke idanunta daga kallonta tunda ta yi ido biyu da ita. Tabbas wannan mata babu sa'arki a Northern Nigeria. Haka Asiya ta faɗa riƙe da ƙofa a hannunta don ta kasa motsawa. Sai da ta hango Minal ta yi suman zaune sannan ta rufe ƙofar ta iso wurinta tana washe baki ta ce, "Anti ki zauna mana, bari na kawo miki ruwa." Ta yi maganar cikin rawar baki saboda gaba ɗaya ta gama ruɗewa da ganinta. Minal kam ido cikin ido ta dinga kallonta, wani kululun bakin ciki ya taso mata, ta yunkura da kyar tana layi. Daidai lokacin da Nur ta zauna a bakin kujerar da take kai, Asiya ma ta iso wurin da ƙaramin tire cikin rawar jiki ta fara bulbula mata ruwan a kofi da niyyar miƙa mata. Hannu Minal ta saka a zafafe ta bige ruwan ya bare a lokacin da Asiya ke ƙoƙarin miƙa wa Nur. A tsorace ta ja da baya tana kallonta bayan ta nuna ta da hannu tana faɗin, "Ki bar wurin nan tun kafin na zaro idon ki ɗaya a cikin ƙwayarsa." Ta yi maganar tana zara ido tamkar wata sabuwar halitta abin tsoro. Cikin rawar jiki Asiya ta nufi kicin ɗin da niyyar shigewa. Minal ta sake kwala mata kira cikin wata kalar murya ta ce, "Ki fita na ce, gaba ɗaya bana son ganin ki a ɓangare na." Sumi sumi Asiya ta nufi ƙofar fita falon, a ranta tana faɗin, bakar muguwa Mai baƙin hali. Tana fita ta ja musu ƙofa ta rufe tare da makalewa jikin ƙofar, ta kara kunnenta a jiki cike da son jin abin da za su tattauna. Me ya kawo ki wurina? Ko kin zo ne don ki nuna min sutura da banzan sarƙar da kika sako? To idan haka ne kin yi a banza, saboda ni nake da Jamal, kwalliyar ki sai dai ta bi iska. Minal ta yi maganar riƙe da ƙugu tana huci tare da girgiza jiki, ta sha ɗamara tamkar mai shirin dambe. Wani kalar murmushi Nur ta yi kafin ta miƙe tana ci gaba da faɗaɗa fuskarta da murmushi. Ta yi tako biyu zuwa uku da ya kawo ta gaban Minal ta tsaya. A tsanake ta dinga kallon Minal cike da tausayinta a ranta, ganin yadda duk ta rame bayan farin da ta yi tamkar wadda babu jini a jikinta. Amma ko kaɗan bata bari fuskarta ta nuna hakan ba, don alamu ya nuna mata murmushin da take yi ba ƙaramin faɗuwar gaba yake saka Minal ba. Nur ta ce, kwantar da hankalinki yar uwata, ganin ki kawai na zo na yi saboda na ji an ce baki da lafiya. Ba wani gani na da kika zo yi, ke dai kin zo ne ki ga Jamal saboda ya daina kula ki. Jamal, Jamal fa kika ce, ke baki da wani zance kullum sai na Jamal ne? Me yasa kike ƙoƙarin raba zumunci na da ke ne a sanadinsa bayan kin san ba shi ne ya haɗa mu ba? Dan Allah ki jingine zancen Jamal a tsakanina da ke. Yanda na faɗa zan nanata miki a yanzu. Na bar miki shi kamar yanda kika nuna min ƙarara kin fi ni buƙatar sa, saboda ina da abin ciyar da kaina ko da bai bani ba. Ina da suturar sakawa sama da shekara 1 zuwa 2 a wadace ko da bai ɗinka min ba. To me ya rage wanda zan yi miki ki yi farin ciki a yanzu kuma Minal? Ki rabu da shi kawai kamar yanda ya barki. Minal ta faɗa kanta tsaye, zuciyarta tana tafarfasa. Wani kalar murmushi Nur ta sake yi kafin ta ce, ina zaune a gidan nan ne saboda gudun fitata ta fallasa abin da nake ƙoƙarin ɓoyewa. Ƙirjin Minal ne ya hau bugawa sosai saboda maganganun Nur sun tuna mata da abin da suka shuka. Nan take ta shiga zara idanu tana ƙoƙarin kawar da kanta gefe saboda aman da ya taso mata. Akan ƙamshin Nur da ya cika falon ya fara hawa kanta. Cike da jin daɗi ta bi ta da kallo, ganin Nur ta nufi ƙofa tana ƙoƙarin ficewa kafin ta ce, ni zan tafi, Allah ya ƙara afuwa. Har ta riƙe ƙofar da niyyar buɗewa ta fice, Minal ta bi ta da wani sabon zancen da ya dake zuciyarta. Amin, duk da laulayin ciki ba gama garin ciwo ba ne da ke buƙatar 'yan dubiya. Gaban Nur ne ya faɗi babu shiri, wani kalar ɗaci ya ziyarci makoshinta. Hakan ya sa bata juya ba saboda gudun Minal ta fahimci ta yi nasarar ɓata mata rai. Buɗe ƙofar kawai ta yi tare da ƙarfafa kanta da muryarta tana faɗin, Allah ya raba lafiya. Karab suka yi karo da juna inda ta so faɗuwa saboda razanin tozali da shi ya shige ta a lokaci ɗaya, yayin da shi ma ganinta ya dakar masa zuciya babu shiri ya rungumo ta jikinsa ya hana ta faɗuwa. A take zuciyoyinsu suka shiga harbawa da sauri bayan kasalar da ta yi musu rumfa a lokaci guda. Lif ta yi a jikinsa yayin da shi ma ya nanike ta yana shakar kamshin jikinta har kafafuwansu suka yi sanyi suka kai ƙasa a tare. Ihun da Minal ta fasa mai ɗauke da salati ya sa Jamal da Nur dawowa cikin hayyacinsu saboda ya fara ƙoƙarin fita a hayyacinsa. Muryar Minal da suka ji a jikinsu ya sa Jamal zabura da Nur a jikinsa tamkar ƙaramar yarinya. Ya dinga sauka ƙasa tallafe da ita har zuwa ɓangaren ta. Don ko kaɗan hargowar Minal bata hana shi yin abin da ya niyya ba. Ai kuwa suna shigewa wani mugun amai ya taso mata, ta dinga kela yashi tamkar za ta amayar da hanjin cikinta. Asiya da ke rakuɓe tana kallon dukkan abin da yake faruwa ta shiga tsallen jin daɗi kafin ta fito daga maɓoyar da ta makale tun a lokacin da ta ji ƙarar buɗe gate ɗin shigowar motar Jamal a cikin gidan. Sai da ta tabbatar Minal ta gama jigata tana mayar da numfashi ɗaya bayan ɗaya, sannan ta fito a ruɗe tana faɗin, wayyo anti, wani aman ne ya zo ashe. Ta riƙe ta ta miƙar da ita da ƙyar, ta kai ta ban ɗaki tana wanke jikinta, sannan ta dawo tana rawa tana kwaso shoki kafin ta fara gyara inda ta yi aman, tana waƙoƙin farin ciki saboda dukkan abin da suka tattauna ta ji su, kuma ta ɗora alamar tambaya akan Minal ɗin da ita Nur ɗin ma, wato ita ce ta bar mata shi, to tunda ta san ba ta son sa ai bai dace ta aure shi ba. Ba wani nan tana son sa wallahi, kawai dai watakila zalamar Minal ce ta sa ta yafe mata shi, to kuma ai yanzu suna can tare bata koro shi daga ɓangaren nata ba. Kai, wannan cakwakiyar su kaɗai suka san kayan su. Daga wannan maganar ta datse zancen zucin da take yi bayan ta gama aikin gyara wurin, amma bata daina jiran ganin fitowar Jamal ba. Shi kan wata sabon babin soyayya ya buɗe bayan shigewar su ciki, saboda dama can a wuya yake da buƙata. Dan ƙoƙarin da Minal take yi da shi a baya yanzu ba ta iyawa, hakan yasa yake yin banza da ita, kuma duk yadda take ƙoƙarin bashi kulawa baya gamsar da shi. Kasancewarsa mai kyankyami da ta fara amai yake barin wurin, idan ta biyo shi ma sai ya fice ya bar mata gidan ko kuma ya ƙyale ta ta yi ta surutanta a banza. Sai daga baya idan ta yi fushi ya koma rarrashinta, don ko kaɗan baya son ganin ɓacin ranta. Amma sai gashi Nur ta saka shi yin abin da yake ji har tsakiyar ransa bai kyauta mata ba, musamman a lokacin da yake son wuce gona da iri, ita kuma ta hana shi aikata hakan. Cikin matsanancin fushi ta hankaɗe shi bayan ta yi nasarar ɓamɓare shi daga jikinta, ta miƙe tana nuna masa hanyar fita ta ce, ka bar min ɓangare na, bana maraba da kai, kamar yadda kuke so na bar mata kai daga nan duniyar har lahira, idan kuna so ku jiƙa juna ma ku shanye, ƙarshen soyayya kenan. Ta yi maganar cikin ɓacin rai, kishi yana ƙara taso mata, yana rufe mata zuciya.
Kafin ta bar wurin ta koma cire sarƙarta da dukkan wani abin da ta saka cikin fushi tana jefarwa. Baki a sake yake kallon ta tamkar wani sakarai kafin ya samu kuzarin sauke ajiyar zuciya ya sako daga kan gadon ya nufo ta. Ta ce kada ka zo inda nake, bana so, ka je can wajen matarka wadda ka nuna tafi ne kuma wadda kake iya bawa lokacinka gaba ɗaya. Ki yi haƙuri. Kalmar da ya iya faɗa kenan kafin ya bar wurin cikin zafin nama saboda tuno Minal da halin da ya barta. Jikinsa yana rawa ya fice har da rufe mata ƙofa. Da sassarfa ya haye sama yana ware idanuwan inda zai ganta a cikin falon. Ganin bata ciki ne ya nufi cikin ɗakin cikin faɗuwar gaba ya doshi inda ya hango ta a bakin gado tana kuka. Rungumo ta yayi cikin wani irin yanayi tana faman ture shi tare da kai masa duka, amma bai daina yunƙurin sanya ta a jikinsa ba. Sai ta gaji da turjiya don kanta sannan ya koma rarrashinta tare da rantsuwar babu abin da ke tsakaninsa da Nur tare da shi. Duk da bata gamsu da rantsuwar tasa ba, amma sosai ta ji daɗin ganin yadda ya nuna mata ya san yayi kuskure. Ba zan taɓa yafe maka ba sai ka yi min alƙawarin ba za ka sake kula ta ba, saboda har nan ta shigo tana zagin mu ni da kai, babu abin da bata faɗa ba kafin ka dawo, har da cewa ta yi sai ta kashe mu daga ni har kai idan muka sake shiga sabgarta, kuma ni ba na son ta kashe mana kai a banza haka kawai ta mayar da abin da ke ciki na maraya tun kafin ya zo duniya. Yace ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, ni dai ka yi mata kashedi kawai, kada wata rana ta aikata abin da ta faɗa a bisa tsautsayi da kaddara mu shiga uku a banza. Kada ki damu, zan ɗauki mataki. To ka ɗauka yanzu na gani mana, mu je tare ka yi mata kashedi don na tabbatar ka ji dukkan abin da ka faɗa. Haka ta saka shi a gaba har ɓangaren Nur, don kukan da take yi bayan fitarsa bai bar ta zuwa ta rufe ƙofar ba. Takun tafiyarsa ta fara ji amma bata motsa ba kafin ta jiyo muryarsa a sama yana cewa dukkan abin da ya samu matata ke ce, don haka ki kwana da shirin ba zan taɓa yafe miki laifin aiwatar da wani abin da zai taɓa mu ba daga ni har ita, saboda na ji labarin kin ce sai kin kashe mu. To ki dukkan abin da kike ganin zaki iya kafin nema na nuna miki na fi ki rashin mutuncin duk da kike takama da shi. Yana gama faɗin hakan ya juya zai fice. Minal ta yi hanzarin faɗin idan kunne ya ji jiki ya tsira, sai ki kiyaye sake shiga gona ta daga yau. Daga haka suka fice suka bar ta kamar yadda suka tarar da ita. Kukan Nur ne ya ƙara sauti saboda takaicin haɗin gurmin da Minal ta yi, wanda bata san lokacin da ta furta mata kalmar da ta shafi kisan ba. Tana tsaka da kukan Asiya ta shigo a sace cikin tsoro ta ce dan Allah anti ki yi haƙuri, ni na gano komai a yanzu kuma zan sanar da Hajiya gaskiya a daina ganin laifinki, amma ke ma ki daina bari tana cin galaba a kanki saboda kin fita komai, kuma duk mun ji labarin ya fi son ki da ita kafin a yi auren. Tsamnur ta miƙe cikin fushi ta fusgi hannun Asiya ta ja ta har zuwa bakin ƙofa ta tura ta waje, sannan a fusace ta datse ƙofar cikin matsanancin bacin rai ta zube a wurin tana ci gaba da rera sautin kukanta. Dan daga inda Asiya take tsaye tana jin kukan tamkar a gabanta take yi. Cike da takaicin wulakancin da ta yi mata ta koma bayan gidan tana tunani kala-kala a cikin ranta, yayin da zuciyarta take nuna mata ta kira Inna Ade ta sanar da ita. Aiko babu jinkiri ta fito da wayarta da ke makale a kogonta ta danna mata kira. Sai da tana ƙoƙarin katsewa sannan Inna Ade ta daga tana faɗin asese ya aka yi ne Inna, ashe matar nan da kuke ganin laifinta ba ta da laifi, uwar gidan ce take haɗa kutun gwilar komai. Ke Asiya rufe min bakinki, ban faɗa miki babu ruwanki da wannan sabgar ba, ke dai aiki ne naki, idan wata ya ƙare a biya ki, to ɗora wa kai damuwa da abin da bai shafe ki ba na menene, ko ko so kike yi uwar gidan ta gano kina saka mata ido, haukarta ta motsa ta fasa miki baki. Inna ni fa abin da na gani nake faɗa miki, amma tunda ba kya so shikenan. Tana gama faɗin maganar ta datse kiran cike da jin wani sabon haushi ya turnike ranta. Ta jima a wurin tana nunkufarci kafin Minal ta kwala mata kira ta koma cikin gidan. Minal kam ta bar zancen ne kawai, amma a ranta ba haka ta so Jamal ya yi wa Nur ba. A san ranta ya haɗa mata da duka ko kuma ya ce ta bar masa gidansa, dan bata daina jin haushin ganin Nur a yanda ta ganta ba. Sannan abin da suka yi a gaban idonta ya tsaya mata a rai, duk sanda ta tuna sai ta ji zafi a tsakiyar zuciyarta. Mi sauraro, bari mu.